Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ana ganewa. Ita mace goyon cikinta gaba ɗaya a cikinta ke kwanciya, kuma akwai nauyi sosai. Shi kuma namiji ɗan guri a gefe za ka ji shi a kwance, ko ba shi da nauyi za ka ji abin cikin kamar ɗan ƙarami ne. Ita kuma mace gaskiya za ki ji ta da girmanta a ciki. Sai dai ni abin da ya sa na gane da hakan, saboda 'yan biyu na yi har sau biyu kuma maza, sannan kuma na yi mace ɗaya ita kaɗai, daga baya kuma na yi namiji shi kaɗai. To na ji goyon su ya bambanta, ita kaɗai ɗin nan ta yi nauyin wannan 'yan biyun su su biyu na cikina. Shi kuma wannan namijin da na yi na ƙarshe, shi kuma sai na ji nauyinsa ɗan kaɗan. Ban yi tunanin ma halittar mutum ba ce a cikina, saboda na shaida na je scanning wajen sau nawa in ci abin da ke cikina ne ɗan mitsitsi, bana jin nauyinsa, yana motsi amma ba nauyi. Kuma gashi ɗan ƙarami ina jin sa kwata-kwata a cikin ba na kirki ba ne. Zan iya kowace irin kwanciya da shi ba tare da na ji wahala ba. Amma fa ni yanda nake nawa goyon cikin sai sa na yi wannan bayanin.
Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu, wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ana ganewa. Ita mace goyon cikinta gaba ɗaya a cikinta ke kwanciya, kuma akwai nauyi sosai. Shi kuma namiji ɗan guri a gefe za ka ji shi a kwance, ko ba shi da nauyi za ka ji abin cikin kamar ɗan ƙarami ne. Ita kuma mace gaskiya za ki ji ta da girmanta a ciki. Sai dai ni abin da ya sa na gane da hakan, saboda 'yan biyu na yi har sau biyu kuma maza, sannan kuma na yi mace ɗaya ita kaɗai, daga baya kuma na yi namiji shi kaɗai. To na ji goyon su ya bambanta, ita kaɗai ɗin nan ta yi nauyin wannan 'yan biyun su su biyu na cikina. Shi kuma wannan namijin da na yi na ƙarshe, shi kuma sai na ji nauyinsa ɗan kaɗan. Ban yi tunanin ma halittar mutum ba ce a cikina, saboda na shaida na je scanning wajen sau nawa in ci abin da ke cikina ne ɗan mitsitsi, bana jin nauyinsa, yana motsi amma ba nauyi. Kuma gashi ɗan ƙarami ina jin sa kwata-kwata a cikin ba na kirki ba ne. Zan iya kowace irin kwanciya da shi Ba tare da na ji wahala ba. Amma fa ni yadda nake na goyon cikin sai sa ne wannan bayanin.